Malam Mubarak. Da zan so in san cikin ƴan uwanka maza wannan wanda yake yin guda.
Malam. Uwa ɗaya uba ɗaya. Uwan mu ɗaya uban mu ɗaya.
Ta ci gida.
Eh, dara aka ce. Alhamdulillah. Kuma ba da haka ma banda uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Yau ban san zan ga wata magana bisa kan shi. Wadda ka wani cewar na sai ya ga. Allah ya jarabce ni da wani abu dangane da shi. Wallahi alhamdulillah, ba da sani ba, astaghfirullah, Allah ya yi. Malam, ko ba daidai ba, ni ganin daidai ne. Na yarda da shi 100%. Duk irin yadda nake cikin damuwa, kowace iri ce, har in dai na samu ne haka shi, in na gaya mai ko yaya ne, yana fahimtar da ni wasu abubuwa da rayuwata Allah kaɗai ya san sakamakon da muke fata Allah ya tabbatar da mu, Allah ya tabbatar da shi a gare shi. Ya zama, ban san me za ni fahimta, ya zama wani bango ga rayuwata. Ban san ya kamar wani irin matsayi za ni mashi ba. Ban san ko kun fahimci abin da ke
Sosai na fahimta. Wato da farko, kana ji? Kafin amsa tambayoyinka duka, akwai ƙalubale a gare ka. Kana da wani aiki jajawur wanda wataƙila baka san aikin yana nan a kanka ba. Ka yi kwance da kaya. Kana ji na? Aikin nan ina so in nuna maka girman aikin. Wallahi girman aikin da ke gabanka, girman ya kai girma. Kila baka sani. Da ka sani, da duk ka hutashe da kanka da wasu abubuwa da yawa, ka mai da hankali akan wannan babban aikin. Shi ne abu na farko wanda shi zai saita maka duka matsalolinka. Ka san shi aikin shi ne karatu. Wallahi. Ka matsa wa kanka. Na ji daɗi matuƙa da kake tun da kuka taso mahaifin san yana da wani littafi da kuma Ƙur'ani. Ka kuma ba da shaida dukkan ƴan uwanka ƴaƴan mahaifinka maza kaf a iya yadda ka sani kowa Ƙur'ani kawai yake bi. Wannan ba ƙaramin abu farin ciki ba ne. To daga ran da ka gano hakan ne, ba ka da aiki da ya fice karatun Ƙur'ani. Kaga da ka tsaya ka yi karatun nan mai zurfi da kyau, tambayoyin nan da kai, ba ka da buƙatar ka tambayi kowa, kai za ka ba kanka amsa. Na farko tambayar ka, kai kana bin Ƙur'ani shi shi kaɗai, amma ran Juma'a sallar rana azahar raka'a biyu. Ga ɗan uwanka ran Juma'a sallar azahar ɗin nan raka'a huɗu yake. Ga ɗan uwanka ran Juma'a sallar rana guda yake. Lalle an samu saɓani kuma akwai matsala. Idan taka ce daidai, ta waɗancan mai yin huɗu da mai yin guda ba daidai suke ba har ga Allah. Idan ta mai yin huɗu ita ce daidai a gurin Allah, da taka biyu da mai yin guda ba daidai ba ce har ga Allah. Idan ta mai yin guda ita ce daidai, da yin huɗu da kai mai yin biyu duk ba daidai kuke. Bai yiwuwa guda ukun nan duka su zama daga Allah suke, bai yiwuwa. Domin ita gaskiya ɗaya ce. Ba ta zama biyu balle har ta zama uku.
Lalle a cikin ku ukun nan sai an samu ɗayan cikin abu guda huɗu.
Kuma duk su duka banza.
A ɗayan cikin abu guda huɗu. Na farko, ko dai ya zamanto taka da kake raka'a biyu ita ce daidai. Mai huɗu da mai guda ba daidai ba ne. Dole sai an samu ko dai haka. Na biyu, ko ya zamanto mai yin guda huɗun can shi ne daidai. Kenan taka guda biyu da mai yin guda ba daidai ba ce. Ko kuma na uku, ya zamanto shi mai yin guda shi ne daidai. Da taka guda biyu da mai huɗun can ba daidai ba ce. Ko na huɗu, ya zama duka gaba ɗaya ba daidai ba ce. Wajibi sai an samu ɗaya a cikin huɗun. To ya za a yi a gane? Karatun nan da nake maka shi yau da amsa. Yanzu kar kai ƙasa a gwiwa. Ka nemi zama da kai da mai yin huɗun da mai yin gudan. ‘Yan uwan juna kuke. Duk inda matsala ta samu ɗayan ya kamata ku haɗu ku warware ta. A yadda kuke nan ku ukun nan, idan mai ɗayan can ya samu accident aka buge shi, da kai da mai huɗun can guje za ku zo ku ɗauke shi ku tafi asibiti. Haka ne? Shi mai huɗun can ne aka buge shi ko matarsa ba ta nan ya tafi asibiti, da kai da mai gudan nan guje za ku je gurin. In kai mai yin biyun nan aka ce 'yan sanda sun kama ka, da mai guda da mai huɗun can za su zabura su gurin 'yan sanda. Idan wannan ƙaunar da ke tsakanin ta kai ka kira su ku zauna, kai eh akwai matsala, ya kamata mu ceci junanmu. Magana ce akan sallah da rana a cikin yinin juma'a. Ni Mubarak ina yin raka'a, kai ɗan uwana ne kana yin huɗu azhar, azhar kake, kai ɗan uwana ne kana yin guda. Lalle fa in dai akwai ta gaskiya a cikin mu ukun nan, to ɗaya ce, ko dai tawa ta zama gaskiya, ku taku ta zama ba gaskiya ba, ko kai mai huɗu taka ta zama gaskiya da ni da mai guda ba zama ba daidai muke ba, ko in mai gudan ce gaskiya da kai mai huɗu da ni mai biyu ba daidai muke ba. To bai kamata ni in yi shiru mu tafi a cikin halaka ba. Idan wannan na gwada in dai akwai ƙwaya ɗaya ta gaskiya a cikin mu ukun nan, biyu daga cikin mu halakakku ne. Ƙauna kuwa za ta wajabta lalle mu zo mu ƙyanƙyashe maganar nan. Waye suwaye biyu da ke kan kuskure? Wacce ce daidai? Mu haɗu mu yi ta. Saboda dukkanmu don Allah muke. Amsar farko ita ce dukkanmu dai gaba ɗaya Ƙur'ani shi shi kaɗai muka ce muke bi ko? Amsar za ta zama eh. To ni da nake raka'a biyu ran Juma'a, in shiru in gaya muku a gurin da Allah a cikin Ƙur'ani ya ce ranar Juma'a raka'a biyu za a yi. Ya ka ja musu aya. Ga inda Allah ya ce in an yi alwala za a miƙe tsaye. Za a ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka kawo aya. Ga gurin ɗaga hannu. In kana riƙe hannu ka ja aya, in sakin hannu kake ka ja aya. Za a karanta Fatiha da sura, ka faɗi inda Allah ya ce ai haka a Qur'ani. Za a kama gwiwa a ce kaza. Za a ɗago a ce kaza. Za a sa goshi a ƙasa a ce kaza. Kuma a karanta kaza. Za a ɗago a zauna. Ga aya. Sannan kuma za a sake maimaita sujjadar kamar yadda sura ta kaza aya ta kaza ta ce. Sannan a miƙe tsaye. A sake karanta Fatiha, a sake karanta mata ya sarga ayar a cikin Muzammil. Sannan a kama gwiwa. Karatun in a bayyane za a yi, in a ɓoye za a yi, in tsaka-tsaki za a yi, ga ayar.
A kama gwiwa ga ayar, a ɗaga ga ayar. Me za a faɗa an kama gwiwa? Ga gurin. A sa goshi ga gurin. In za yayin saka goshin me za a ce? In Allahu akbar ce, ga ayar. Kuma in an sa goshin me za a faɗa, kuma sau nawa za a faɗa? Ga inda Allah ya ce ai haka. In aka ɗago a zauna, ga umarnin. A sake komawa ga gurin. Sannan a zauna. A ɗaga ɗan yatsa, ga inda Allah ya ce ɗan yatsan na hannun dama akan gwiwa. Kuma a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, wannan umarnin Allah ne a sura ta kaza, aya ta. Sannan ai sallama, in ƙwaya ɗaya ce assalamu alaikum, ga gurin. In sau biyu ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ga gurin da Allah ya ce. Haka Allah ya ce ai sallar juma'a ranar juma'a, kuma sai a masallacin juma'a inda za a yi huɗuba. Ka wayar da kansu, ka karanto ayoyin. Kuma shi yasa nake. Kun ji eh, mai raka huɗu, kai kuma ku biyo ta. Mai guda ku biyo ta. Karka ci kunyar su, kar ka ji shakkar su, kar ka ji tsoron su, ɗan uwanka. Duk arzikin duniya bai kai wannan abin da na gaya maka. In kai musu haka ka taimake su taimako na tsakani da Allah, ƙauna ta ɗan uwa da ɗan uwa. Domin aljanna ce kake so ku gyara wa junan ku don a samu. Wannan ya fi kai musu hanyar su samu jaka miliyan 100. Don aljanna ta fi duniyar nan da abin da take. To ka nemi ku zauna a ƙyanƙyashe maganan nan, ba fushi, ba ta da hankali. Magana ce ta gaskiya da gaskiya a iya ku ukun nan. Kuma ku zo da ƙur'anai. Duk wanda ya faɗa a buɗe, a ɗora ɗan yatsa a karanta a ga gurin. Babu son zuciya. Ni ba zan gaya muku son zuciyar malami na ba. Kai ma kar ka faɗi son zuciyar malamin ka. Kai ma kar ka faɗi son zuciya. Duk abin da kowa, duk motsin da kake a sallah sai ka buɗe aya. Don mu tabbatar abin da kake koya mana maganar Allah ce, aikin Allah ne, Allah ne ice a yi, ga gurin. Kar kai ƙasa a gwiwa, ka gaggauta haɗa kansu ku yi wannan zaman. Wallahi zai taimake. Kuma kaga daga wannan ɗan misalin da ya maka, kaga akan ka na fara yi, ita ka abi. A daidai yanzu yadda nake faɗan, wataƙila ka fara hango ayoyin da za ka karanta musu, ko ka fara tuno cewa a to ayoyin nan fa ba aya. Kai kanka za ka fara gane eh, a to a wannan ne dai haka dai aka koya mana. In ka san ayoyin ka sani, in baka san su ba ka san baka san su. An babu su ma ka san babu su. In ka gama naka mai huɗu ku sashi a gaba. Ba wayo ba dabara, ina gurin a ɗora yatsa a karanta gurin. Domin duka mu uku nan so muke mu bauta wa Allah. To ina inda Allah ya ce kai ran juma'a raka'a huɗu za a yi. Yadda kai shi ma yi. To ran juma'a dai ga abin da Allah ya ce in azhar ta yi. Raka'a huɗu za a yi. Da farko in za a tada iqama ya ja baƙin. In babu tada iqama ya ja gurin. In akwai ɗaga hannu ya ja gurin. In an ɗaga me za a ce? In Allahu akbar za a ce, ga umarnin. Duk abin da za a yi a buɗa a tsaya tukuna ce to yanzu zan kawo aya da ta tabbatar da ɗaga hannu. To fara. A buɗo a nemo gurin ga inda Allah ya ce a ɗaga hannu. Iya ɗaga hannu. To an ɗaga me za a ce? Allahu akbar. To shi ma ga umarni. Wani izu za a tafi? A je wa manyan kanut a buɗe nan ga gurin yau ne alhamdulillah. Sai mai daga nan makala hannu dama akan hagu. Ga umarnin ko sakin hannu za a yi ga wuri. Za a karanta Fatiha ga inda Allah ya yi doka a karanta Fatiha da kuma sura ga gurin. Daga nan ba sai a kama gwiwa ga gurin. Shi ma yadda kai taka ya faɗa har zuwa ƙarshen raka'a ta huɗu duk motsi ga gurin. Shi ma mai guda to kai ma. A yanku haka kar kowa ya ce kowa kuma. Daga kun gama idan akwai wanda wayo yayi dabaru yayi kawai duk za ku gani. In akwai wanda magana ta gaskiya ba aya.
Babu, kawai wannan dai ya faɗi ra'ayinsa ne ko ra'ayin malaminsa. Za ku gane dukan ku kuna da hankali. Wannan ita ce amsar tambayar ka ta farko. Akwai mugun haɗari. Haɗari shine bai yiwuwa ku uku nan a ce kowa daidai yake.
Yanzu a ƙarƙashin wagga amsa akwai magana guda. Gaskiya ne. Kullum mutum na son yi musulmi ya bauta ma Allah. Ba a bauta ma Allah son zuciya.
Haka.
Ba a bauta ma Allah rashin sani.
Haka.
Kuma rashin sani kenan karatu ya zama dole.
Tilas.
Sai ya karatu.
Haka, dole sai an yi karatu.
Kamar yadda misali muka ɗauka, ba ina magana da ni ba, ina magana da musulmi, duk musulmi. Kamar yadda shi ya gani. Ai misalin aya ta biyu cikin Qur'ani ya ce alif lam mim zalika kitab la raiba babu kokonto cikin.
Ƙwarai.
Duka dai ayoyin da tunda duk ayoyin da suka zo daga baya sun gasgata maganar da aka yi.
Sosai.
Can kuma ban san wata sura ba ce inda Allah ya ce ana magana bisa kan Qur'ani. Ya ce bal bayyinatun fi sudurin ladina utul ilm.
Huwa ayatun fi sudurin ladina utul ilma wa ma yajhadu bi ayatina illa Aya ta 40.
Wala. Ya wasu kenan bari na ayoyi ne wanda Allah shi ya alƙawari ya sa cikin zakatun mutane. Kamar yadda yanzu misali yanzu Allah ba kamar a ce an ɓoye ko kuma an ƙona duk Qur'anin duniya, yadda Allah ya sanar da ku Qur'ani gobe da sai kuna rubuta shi.
Sosai.
Yadda ba zai taɓa cewa ba.
Insha Allah.
To yanzu tambayar da ke da ƙarƙashin wanga ita ce duka musulmi na duniya dole sai ya haɗa shi Qur'ani?
Wannan ba a ƙarƙashin tambayar farko ba ya kamata ka kawo. Ita tambayar farko magana ce ta raka'a biyu da kake yi. Raka'a huɗu da ɗaya ɗan uwanka yake yi. Da tsayuwa guda da ɗaya ɗan uwanka yake. Minti 10 ya rage mana. Kana ji? Wannan maganar ajiye maganar haddace Qur'ani. Maganar ka tambayar ka ta farko akan bambancin da ke tsakaninka da ƴan uwanka guda biyu. Ko ku uku kuna sallah kala uku daban-daban. Na ce ma akwai haɗari a cikin. To, yi ƙoƙari yi wannan zaman. Kai ka hudo raka'o'inka biyu a Qur'ani ran Juma'a. Wancan ya hudo huɗu, wannan ya hudo da yadda yake guda. Wannan za ka taimaki kanka, ka taimaki ƴan uwanka domin gaskiya ta fito. Kuma in gaskiya ta fito ba dole ba ne kowa ya kai ka gane raka'a biyu da kake ita ce gaskiya gaban ƴan uwanka, ka iya tabbatar da ita. Ba su iya ƙure ka ba, ba su iya ƙaryata ka ba, ba su iya rushe dalilanka ba. Albashi kan masu inda ba wanda zaka ce mai tsawa. Ko ta tabbata kai ka ji a jikinka, ka gane a ƙwaƙwalwarka cewa raka'a biyu da kake baka da hujja a Qur'ani. Ka gane baka iya kawo hujja ba. Ya rage naka ka ci gaba da yi a haka duk da ba hujja ko ka bata. Dan uwanka mai raka'a huɗu ya gane ya iya gamsar da ku ku biyu, ya kawo hujjoji da ke nuna raka'a huɗu za a yi ran Juma'a a Qur'ani. Albashi ku in ba za ku yi ba ku bari, amma ya gamsar da ku. Ko kuma shi a karan kansa, a zuciyarsa, a kwakwalwarsa, a tunaninsa ya gane har ga Allah bai iya kawo inda Allah ya ce a raka'a huɗu ranar Juma'a ba. Albashi in zai ci gaba da yi bisa son zuciya ko saboda haka malamin sa ya ce ya ci gaba da yi. Ko kuma shi mai yin guda ya gamsu ya gane ya iya kawo yadda take a Qur'ani, ya gamsu ya kawo hujjojin, kun ji su, kun gan su, kuma kun kasa ƙaryata shi. Amma in ba za ku ba ku yi iya yi a haka. Ko kuma shi ma ya gamsu har cikin ƙwaƙwalwarsa cewa ya kasa kawo hujja ta yadda yake yi ɗin nan ba daga Allah take ba. Albashi ko i daina ko i ci gaba saboda son zuciya ko saboda bautan malaminsa. To wannan shine mataki na tambayar ka wanda na haɗa har da tambayar ka ta biyu. Wannan shine ansa tambayar ka ta farko da tambayar ka. Tambayar ka ta uku akan tambayoyi guda 100 da aka yi wani malami.
Abin da na faɗa, ƙoƙari nake nuna ma duniya, shi wanda ya tambayoyin nan guda ɗaya ya mai da hankalinsa, shi yana ganin kamar malamin can mai bin Ƙur'ani yake ƙalubalanta, amma a zahirin gaskiya Ƙur'ani yake ƙalubalanta, Allah yake ƙalubalanta. A Ƙur'ani in an isa a nuna mana kaza, ga nan Allah ya ce kaza, can Allah ya ce kaza, ya kenan? Ma'ana in ba an shiga hadisai ba, ba za a iya samun waraka ba. Da haka Ƙur'ani ya gajiya, ya kasa, bai warkar da mutane damuwar da suke cikin ta. Sai me? Sai wani littafi da ya warkar. Kaga kenan dan littattafan da yake tallan su su yi kasuwa, sai ya illata Ƙur'ani, ya jingina nakasa da gajiyawa a jikin Ƙur'ani. To a cikin wannan yana nuna akwai haɗari a ciki. Na kuma koma cewa shi wanda ya ba da ansa an tambayoyi guda 100 kuma ya ba da ansa. Ma'ana ansa is an answer. In kai tambaya kace a baka ansa, in aka baka ansa, an baka ansa. Ko ta zama daidai ko ta zama ba daidai ba dai, ai an baka ansa. Sai ya je ya bincika a cikin amsoshin nan guda 100, shi fa sai a bashi ansa ko ɗaya aka amsa masa zai yi. To ya duba tsakani da Allah ko ɗaya ba amsa masa ba. Ba ina goyon bayan wanda ya ba da amsar cewa duk abin da ya faɗa gaskiya ba ne. A'a, ba haka ne. Ni har kullum kafin in gaskata abu sai na auna shi da Ƙur'ani. Duk abin da mutum ya faɗa kowaye in dai ya yi daidai da Ƙur'ani, ko baka ji daga bakina ba ka faɗa ka ce ni na ce na yarda.
Gaskiya.
In dai mutum ya faɗa abu ya yi daidai da Ƙur'ani, ko baka taɓa ji a bakina ba, daga yau ka ce na tabbatar da Malam Sale ya yarda da wannan magana. In dai daga Ƙur'ani take, ba wayo ba dabara, haka Allah ya ce ba kai ne. Wannan shi. Saboda Malam Mubarak kana da aiki. Ka daure kar ka bari a daɗe. Gobe ko jibi a daɗe daɗewa, kar ka ja lokaci. Goben nan da yamma ko da kyau ka kwana ka gaci ba za ka ɗan yi barci da je ka kwana zuwa yamma, watakila ko gobe ko jibi. Wallahi ka kira ka zauna ka ce to akwai sako babba.
Ko gansu da guda mana.
Ko kai aiki ne.
Sai ya gama binciken Qur'ani tunda aikin da aka bayar cikin Qur'ani.
Yawwa, magana
Sai ya gama binciken Qur'ani sannan sai kula zai tabbatar da hujja.
Ita raka'a biyu da kake yanzu ai kana da hujjarta. Ai shiru ba da Mubarak.
Shi yasa ne wannan tambaya.
A'a, to na gani.
Wannan tambayar shi yasa ne ta.
Ka fara ne
Yana yiwuwa dan ya ga yawancin mutane.
Yana da imani da yin ta.
Yanzu ka nemo hujjojin ka tabbatar da hujjojin ta a hannu.
Kenan yanzu abu yawa.
Ko da yake na ci wani malami ya faɗi hujja. Wani shi ne malamin ka, to na ma san hujja. Aka ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati, ya ce ya isa da. Kun ya ce lis-salati ai da ta sallah ko? Yace fa iza qudiyatis salatu, ya ce na ma ya isa. An faɗi sallah sau nawa? Sau biyu ce, shi sa aka ce a raka. Me yasa Allah bai faɗi sallah sau ɗaya ba? Bai kuma faɗa sau uku. Saboda ba raka ɗaya za a yi ba, ba raka uku za a yi. To haka wannan ina ga in kai ma ita ce hujjar cikin suratul Juma'a. In ita ce hujjar ka, na san kan kuka zauna da wannan majalisa kai kanka za ka ji nauyin karanta masa wannan a matsayin hujjar yin sallah raka'a. Saboda a nan kaga ba ya mata da kabara. Mun ku so muke duk motsin da za ka yi a raka'a biyu ne ka kawo aya. Ta da kabbarar tukuna yadda ake fara ta. Ina umarnin Allah. Ɗaga hannu, kana ɗaga hannu? Ce eh, to sai ka nemo aya. Ka gani? Wallahi ba, ina jin tausayin kai. Ina tausayin kai ma, ina tausayin wanda yake son Qur'ani. Amma yake aikata aiki saboda son Qur'ani. Saboda ya ga malamin Qur'ani ne ya koyar da abu, kuma yake aikata abu. Ya ɗauka cewa wannan abu ko da ban iya ba na tabbatar tun da malam ne to a Qur'ani hujjar take. Amma ba bai ga hujjar ba.
Ya kalli aikin malam ya ce na tabbatar da Allah yake tunda malam yake.
Wannan shi. Da haka sai haƙuri malam Mubarak, Allah ya taimake mu.